Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin babi na 71. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. A ɓangaren Janna a yanzu da ta samu kwanciyar hankali da nutsuwar da take jin babu ita sai a ƙauye da babu tashin hankali sai rayuwar rufin asiri. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Umma ce hasken idaniyarta da zuciyarta. Umma ce ƙarfinta, Umma ce kuzarinta. Duk abin da take yi tana yin sa ne saboda Umma. Don haka a ranta take jin Umma uwarta ce, ba za ta iya rabuwa da ita ba har abada. Don haka ma ta yanke shawarar haɗa ahali da Umma daga ranar da dad ɗinta ya fito. An gama gyara ɗakunan da za su zauna, don haka ita da Umma suka fara komawa da Fatima, wadda take takura a ɗakin ya kumbanta ko mana she muku ya dukkanta. Lokaci ya fara tafiya sosai saboda shekara ta kusa cika. Da haka lissafin su kawu Husainin kowa yake yi. Shi kuwa kawu Isiya har ɓatar lissafin abubuwan da zai yi yake yi. Shi kuwa Madiba Turai yake da niyyar bin su, ya zamana duk inda za su ƙafar su ƙafarsa shi ma. Garba kuwa shiri sosai suke yi na yadda za su tarbi ahalin da za su iya zama surukansu. Don kuwa daɗi da wuya za su tsaya ba za a bar ƙauyen nan da Janna ba. Sai wani a cikinsu ya aure ta ko za a tafi ƙasar wajen da su suma. Rayuwa ta yi wa Umma da Janna daidai, babu mai damuwar komai a cikinsu sai ta kewar nasu idan ta motsa musu. Ciwon Umma yana daɗewa bai tashi ba. Idan ma ya tashi, Janna rungume da take, duk dukan da za ta yi mata ba ta iya sakinta. Haka za ta rinƙa haɗewa cikin azaba har da rauni da komai, ba ta iya rabuwa da ita. Har sai ta daina ta fara kuka shine za ta rungume ta su sha kukan tare su gama. Ba kuma tare da wani ya san halin da suke ciki ba. Janna Zat kamar yadda rayuwarta ta sauya, ita kanta ta sauya ta ko'ina. Rama da ƙuncin da ta fito a cikinsa ya tafi. Jikinta ya dawo daidai, ba mai ƙiba ba, ba kuma ramammiya ba. Halayya da ɗabi'unta da yawa rayuwa ta sauya mata su. Kamar yadda komai nata ya sauya. Hatta sunanta ya sauya. Saboda a yanzu kaf garin ba Janna suke kiranta ba. Da sunan da Umma ke kiranta aka santa da shi, wato Ummi Jan. Rayuwa ta koyar da ita darasi. Rayuwa a cikin mutane daban-daban ya koyar da ita abubuwa da dama na rayuwa tare da sanin meye rayuwar a yanzu. Ahalin Madiba sun ƙaunace ta a lokacin da bata da kowa, bata da komai. Sun karɓe ta hannu bibbiyu ba tare da gudunta ba. Saboda iyayenta sun guje su, don haka har cikin ranta a yanzu take ƙaunarsu. Saboda a yanzu ne ta gane me dangi da yawa suke nufi. A ƙauye suke rayuwa a cikin dajin da babu wuta babu ruwa. Amma a hakan ta samu nutsuwar da bata taɓa samu a can inda daular take ba. Don haka take roƙon Allah ya bawa ahalinta ikon iya rayuwar da za su taho su tarar a nan ɗin. Babban mugun halin da gidan suke da shi shine tsananin son abin duniya. Wanda a tsakanin kawunan nata bata san wane ne ya fi wani kwaɗayi da son abin duniyar ba. Bayan shekara guda, yau ita ce ranar da ta fi kowace rana a rayuwar Ummi Jan. Saboda ita ce ranar da za su isa Abuja don haɗuwa da mutanen da su ne rayuwarta, su ne rabin jikinta da ta rasa. Ita da kawu Isiya da kawu Madiba ne suka shirya tun asuba, suka shirya da Umma da kuɗin da suke tarawa ita da Umma. Wato na tarbar su daɗi da lalurar motar su da kuma komai da abincin da za su rinƙa ci har tsawon lokaci kafin su samu aikin yi a ƙauyen wanda za su tallafi kansu. A mota kasa rintsawa ta duk tsananin baccin da yake son ɗaukar ta. Kasawa ta. Haka ta zuba wa hanya idanuwa, zuciyarta na mata wani irin harbawa, hannuwanta na rawa. Sai da Umma ta damƙe mata su tana kallonta, ita ma kallonta take yi tana jin ƙaunar Umma na sake rufe ta. Saboda a yau Allah ya kawo ƙarshen damuwarsu. Su kawu kuwa sai baza idanuwa suke a mota da manyan rigunansu da suka yi uban squeezing. Tafiya mai tsayi da azaba suka yi har Port Harcourt, wanda daga can a ranar suka kamo hanyar Abuja. Wanda suka kwana suna dukan hanya, kowa zuciyarsa ba a kwance ba. Ko da suka iso Abuja an fito asuba har gari ya yi haske. Da haka a tasha suka yi sallah, su kawu suka siyi biredi manya-manya da lemuka suka zauna suka sha. Kana suka ƙoshi.
Da yake suna fitowa birni, don haka ba su da wani ƙauyanci sosai. Umma ma ta yi ta yi Janna ta ci wani abin, amma sam ta kasa sakawa cikinta komai. Harbawa zuciyarta ke yi sosai, tsoro take ji sosai da fargaba. Umma ganin Janna ta kasa cin komai, ita ma sai ta kasa cin komai. Nan suka samu mota suka hau suka kama hanyar prison. Ƙarfe 10 motar ta tsaya a bakin gate ɗin da ake tsayawa jira. Fitowa ta ƙafafuwanta na kasa ɗaukata, ta yi baya za ta zube. Umma ta yi saurin tare ta tana kallon idanuwanta da suka yi jajir kamar za su ƙone. Saboda harbawar da zuciyarta take yi, numfashinta ya fara sarƙewa. Zubawa ƙofar fitowa idanuwanta ta yi, kowace daƙiƙa numfashinta sake sarƙewa yake yi, tana kallon tam na agogon da yake gaban ƙatuwar ƙofar shiga. A kan idanuwanta ƙarfe 11 ta buga, wanda ta yi daidai da buɗe ƙofar da aka yi. Ammar ne ya fara fitowa. Wanda ta ja wani irin numfashi tana yin baya a hankali kafin Mahir ya sako kai waje. Shi ma a nutse fuskarsa cike da ƙasumbar da fuskar tasa ta sauya ka. Kafin Mahir ya sako kai waje, shi ma a nutse fuskarsa cike da ƙasumbar da ta sauya kamanninsa ya koma kamar Ustaz. Sake numfashi mai ƙarfi ta sake ja, idanuwanta na cikowa da hawaye masu tsananin zafin da kafin su gangaro dad ɗinta ya sako kai ya fito. Take ta fasa wani kukan da ya saka su ɗagowa suna kallonta. Ta tafi da wani irin gaske ta nufe su, tun bata ƙarasa ba ya buɗe hannayensa. Tun bata ƙarasa ba ya buɗe hannayensa, yana jin a yau dukkanin baƙin cikinsa da ƙuncinsa ya ƙare. Faɗawa ta kansa suka rungume juna da ƙarfin gaske, yana sama da ita a jikinsa yana ambatar sunayen Allah cike da gode masa. Kasa sakin juna suka tana wani irin kukan farin cikin da yake neman fasa ƙirjinta. Shi ma ƙanƙame ta ya sake yana ambatar sunanta, hannuwansa har rawar farin ciki suke yi kamar zuciyarsa za ta buɗe saboda farin ciki. Sakinsa ta yi ta juya kan Ammar da yake kallonta yana tsiyayo hawayen wata ta faɗa jikinsa, shi ma tana rungume sa cike da tsananin sabuwar ƙaunar da kewarsu dukansu. Rungume junansu suka yi su dukkaninsu suna kuka kafin suka saki junansu suka juya gurin su Kawu da Umma da ke tsaye suna kallon su. Zubawa juna idanuwansu suka yi tsakanin Daddy da su Kawu, saboda sun gane juna tsaf. Da haka kunyar su ce ta rufe dad ɗin. Barka da fitowa su Kawu suka yi musu cike da kulawa kafin Umma ita ma ta yi musu sannu da zuwa. Kana suka faɗa mota ga baki ɗayansu suka bar gurin. Hannun Ummita na cikin mahaifinta, ɗaya hannun kuma yana cikin na Umma da suka saba zama a hakan. Tasha aka mayar da su saboda ba su da gurin zuwa. Sallah suka ga baki ɗayansu, Kawu ya siyo musu biredi da fanke da lemo suka ci suka ƙoshi. Kowannensu farin ciki kamar zai fasa zuciyoyinsu. Musamman Ammar da ya kasa ɗauke idanuwansa daga kan Janna da yake ji kamar ya haɗiye ta. Ya ba ta rayuwar da babu wanda zai sake ganinta. Ya ba ta farin ciki kamar yanzu da babu auren kowa a kanta. Aziz Limba ya bar rayuwarsa har abada babu dawowa. A tashar suka kwana a zazzaune suna manne da juna, tana tsakanin ahalinta da ummanta. Ana sallame sallar asuba motar da za su bi ta fara shirin ɗagawa. Ƙarfe 7 motar ta fice daga tashar ta kama hanyar zuwan su ƙauyen da ba san rayuwar da za su tarar a can ba. Wanda ba su taɓa sanin yaya ake yin ta ba. Kamar yadda Hausawa ke faɗa, ƙasar kabari ba ta kisa sai dai ta binne binnanniya. Wahala, ƙunci, talauci. Sauyin rayuwa da mummunar ƙaddara ba zai kashe Zadins a rayuwar da suka samu kansu rana tsaka ba. Sai ma ƙarfin imani da na zuciyar karɓar kowace irin ƙaddara ta zo musu da hannu bibbiyu. Rayuwa a ƙauye ta zuwar musu da tsananin da suke ganin kamar ba za su iya ba. Saboda rayuwa ce da babu ko a mafarki da suka taɓa jin labarin ta bare tsintar kansu a cikinta. Rayuwa ce da ta yi wa tasu rayuwar nauyin da suke jin kamar ba za su kai ko ina ba, za su mace a cikinta. Ammar da Mahir sun fi kowa zarewa a cikinta. Musamman Ammar da yake jin kamar zai zare idan ya buɗe ido ya ga inda rayuwarsa take. Banɗaki kaɗai wani abu ne mai girman da yake tsananin tsoro saboda gani yake yi kamar zai faɗa da shi. Ranar farko da suka iso ƙauyen ya shiga ya leƙa masai shadda da aka nuna masa a nan zai yi kashi.
Tsutsotsi da kyankyasan da ya gani suna ta yawo da motsi a cikin pool na kashi yanke jiki ya sume a jikin Garba da ya rakosa. Cike da mamaki da tsoro Garba ya cicciɓe su ya fito da shi waje yana kiran jama'a. Su Dadda Janna ne suka iso da sauri tare da su Madduba, hankali tashe kowa na tambayar lafiya. Mahir banɗakin ya nufa da sauri don dubo abin da zai yi wa rayuwar Ammar ɗin barazana. Yana saka kai ya dawo yana kasa shiga. Saboda jirin da ya ji yana ɗiban sa na ƙaton ramin da ya gani bakinsa a buɗe. Saboda shi bai leƙa ba ma baranta ne ya san meye shi ramin. Ruwa masu sanyin gaske Garba ya zuba wa Ammar yana cewa, Maddibo, ni fa ina ga gamo yayi a banɗakin nan. Aljanu sun ga jan bature duk da dai an ce a hakan ya dafe sosai ko? Katse sa Maddibo yayi da cewa, ai ko dai da alamar gaman yayi. Maza ku kawo ƙauri yanzu yanzun nan a turara musu duka saboda tsari. Kawu Isiya na jin hakan ya kalli Garba ya ce masa maza maza ya je ya ɗibo wuta. Juyawa shi ma ya je ɗaki ya ɗauko wasu manyan jakar ɗinki na ƙyallen atamfa da wani yadi ya zo ya zaro wasu ɗaurin magani. Kamar hayaƙin bori ya cika hannu ya zuba a cikin wutar da Garba ya kawo. Nan suka tura su Ammar ɗin da Mahir har ma da Dadi da su Janna a ɗaki suka rinƙa turara su. Ammar sake sumewa yayi. Ammar sake sumewa yayi saboda tsananin azabar hayaƙi. Saboda jiya yana shigar masa ƙwaƙwalwarsa da huhunsa har ma na neman makancewa. Mahir tari yake yana neman mutuwa shi ma. Bai san lokacin da ya fara zabga ihun azaba ba. Yana neman hanyar fita baya gani, amma Garba ya dafa sai yana cewa, tsari ne da maganin kowanne ƙwaro, zaman ƙauye sai da magani a jikinku. Janna da yake sun ɗan fara sabo da azabar rayuwa da hayaƙin sun sha wuya sosai. Amma ba kamar su Ammar ɗin ba. Dad babu shiri aka fito da shi saboda mutuwar da suka ga zai yi da shi da Umma da Janna. Amma Ammar da Mahir suna sumewa suna tashi haka suka dinga danne su. Sai da suka tabbatar da ya shige su sosai maganin tukunna. Tsoro da tashin hankali mai tsananin gaske Ammar ya samu kansa a ciki bayan dawowarsa daidai. Saboda ganin mutanen yake yi tamkar rayuwar dabbobi suke yi ba rayuwar mutane ba. Mahir ma zawo ya ringa yi amma a bayan gida a daji. Saboda baya iya shiga banɗaki shi ma tsoron tsugunawa a kai yake yi. Amma da yake a prison sun iya tsugunawa cikin ciyawoyi, kashi da fitsari sun saba da hakan. Shi ma Ammar dajin yake zuwa duk abin da yake ji. Amma sai Garba ya raka sa saboda tsoro yake ji ko ina a ƙauyen. Dad ma na cikin tsaka mai wuya da rayuwar da ya samu kansa a ciki mai tsanani da wuya. Amma ganin Janna ta jure ta rungumi ƙaddara ta saba ita da take mace kuma yarinya. Gashi ta fara shiga damuwa da ganin yanayin da suka shiga na samun kansa inda rayuwa za ta ƙare musu. Don haka ya rungumi jarumta ya karɓi ƙaddarar sabuwar rayuwar da suka samu kansu a ƙauyen. Wadda sai sun dangana sun rungumi rayuwar sun karɓe ta za su ji daɗinta. Da kuma samun nutsuwar da suka rasa ta shekarun da suka wuce. Da haka ya nutsu ya shirya rayuwa a ƙauyen har lokacin da Allah zai kawo musu wata rayuwar ko kuma ƙarshen rayuwarsa. Mahir ma a hakan dole ya dangana ya amshi rayuwar. Duk da dai akwai abubuwan da ba za su iya adapting nasu da wuri ba sai a hankali. Kamar banɗakinsu har yanzu tsoro suke ji ba sa iya shiga. Haka ma ce masu da sauran yadda suke gudanar da rayuwa ko za su saba sai a hankali. Ammar ma saboda kwanciyar hankalin Janna ya yi ƙoƙari sosai ya fara karɓar rayuwar ƙauyen. Ammar ko fitsari baya iya zuwa sai tare da Garba, wanda ya zama tamkar bodyguard ɗinsa kuma abokinsa, haka ma abokin faɗansa. Saboda kullum sai sun yi faɗa amma ko ina Ammar baya iya motsawa ya je sai da Garba. Saboda Garba akwai ƙarfi da jarumta kuma bai da tsoro ko kaɗan. Da haka ko sun yi faɗa Ammar ya yi ta zaginsa da turanci haka zai koma ya neme su su shirya dole. Tunda dai bai da yanda zai yi. Mahir ya ari jarumta da shugabancin da ko a yaushe shi ne yake ɗauka a Zadins. Ya fara bin su Kawu daji gidan shanunsu masu tarin yawa garke guda da ake harkar fidda nono da su. Haka zalika man shanu da madara da taki da dai sauransu.
Har ma da kulawa da shanun da kuma kasuwancin abincin dabbobin da suke yi na harhaɗa harawa. Fara bin siya yana shiga cikin aikin kamar sauran yaran da ke aiki. Yana ɗan samo 'yan kuɗin da za su rinƙa ciyar da kansu. Saboda Janna ce har yanzu mai ɗan sana'ar da suke samu suke ɗan ci babu maganar sha. Saboda sun yi kwanaki 2 a ƙauyen cikin azabar ƙishin ruwa kafin suka fara shan ruwan ƙauyen. Saboda direct daga kogi ake ɗebo su. Da farko sun yi fama da yawan ciwon ciki da yanayi na rashin kyan ruwan. Kafin ci masu kafin a hankali cikinsu da jikinsu suka saba. Fara fitar Mahir aikin wahala da nema ya ɗan sake kawo sauƙi da sassauci a rayuwarsu. Saboda su Madiba tuni suka gama hidimar kwana 2 da su suka daina kowa tashi da fishe shi. Tunda Mahir ya fara fuskantar aikin ƙarfi da wahala ya sake jajircewa gurin neman abin da zai hana rayuwarsu shiga ƙunci da takura a rayuwar ƙauyen. Wato su yi rayuwa cikin rufin asiri. Ammar ya kasa sabawa yadda ya kamata duk yadda ya so ƙoƙartawa. Kawai dai shi ma yana jurewa yana bin Garba da abokansa masu ayyukan daji. Sai dai ya bige da mangwaro yake ɗibowa shi yake siyarwa a ƙofar gida. Duk da mangwaron ma baya iya hawa ya ɗebo. Sai dai su Garba ɗin ne suke ɗebo masa kuma su taya sa siyarwar. Saboda suna ƙaunarsa da tausayinsa. Duk da dai yana shan wuya a hannunsu. Saboda tsoronsa suke sake rikitar da shi. Shi kuma dole koyaushe yana biye da su yana zagi da turanci. Rayuwa ta ja musu a ƙauyen wanda lokaci ma ya ja. Wanda ya saka abubuwa da yawa faruwa ciki har da sake samun tsananin haɗin kai da sabuwar ƙauna mai ƙarfi a tsakanin Zadins. Haka ma a cikin manyan al'amuran da suka faru shine auren Dizar da Umma da aka ɗaura akan ƙauna da shakuwa da kusancin da
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shaf ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo HRS. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 081 63 92 33 33, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 090 31 81 06 24, ko kuma 081 42 80 01 99, wato 081 42 80 0199.